Tuni dai wasu ƙasashe ke amfani da harsunan ƙasarsu a matsayin wadda ake koyarwa a makarantu domin baiwa 'yan ƙasar damar fahimtar abin da ake koya musu cikin sauƙi. Lamarin da wasu iyaye ke cewa tun da wuri ya kamata a ce gwamnatin ta ɗauki irin wannan mataki na koyar da yaran da harshen da suka fi ganewa.
Mun ji daɗi da domin duk ƙasashen duniya inda suka ci gaba, za ka ga cewa sun watsar da yaren da ya rene su da shi, kamar misalin irin su India, irin su China, irin su abu, kowane da yaren su suke yi.
Dama wata hanya wacce za ta iya ɗorar da mutane a samu ci gaba aka bari, aka ce sai dai ka yi amfani da yaren Turanci. Duk wani al'amari na kimiyya a koyar da shi da yaren ka da za ka fahimce shi, ka san inda ya faru. Ai da ba haka al'amuran mu suke ba yau.
Dr. Awal Muhammad, masani kan harkokin ilimi, ya ce tsari ne da ya dace, la'akari da yadda hakan ke taimakawa wajen bunƙasa ci gaban ƙasa.
Shi wannan tsari tsari ne mai kyau kuma yana da amfani, musamman a ƙasashe da suka ci gaba. Mafi yawancinsu suna amfani da harshenan su ne na gida. Misali, in ka je China, za ka suna amfani da harshen su ne na gida. In ka je Turawa, su ma duk da harshenan su na gida suke, domin in ka tashi koya mutum abu, za ka koya masa ne kai tsaye ba tare da sai ka koya masa yaren. Dawowa kan harsuna na gida shine fi zama alkhairi ci gaba. Domin me? Domin shine kai tsaye zaka isar ma yaro sako ba tare da an samu wata matsala ba.
Sai dai ya ce abu ne da yake buƙatar shiri na musamman da tsare-tsaren da za su ba da damar cimma nasara kan al'amarin.
Wannan abun abu ne da yake buƙatar dogon planning, tsare-tsare da kuma abin. Domin misali, shi kansa yarukan dole sai ka samar da malamai da suka san yara. So kaga training, ana buƙatar training. Akwai yarukan da kwata-kwata ba a nazartar su a jami'o'i. So ta yaya ma za ka yi training ɗin malamai akan wannan yare ɗin? Don haka kaga dole ka samu littattafai na wannan yaren. Wannan shine ƙalubale da manazarta suke kalla.
Babbar matsalar da masana ke kallo ita ce ɗimbin mabambantan yarurrukan da Najeriya ke da su, da kuma yadda za a iya samar da dama ga kowanne daga cikinsu ta fuskar koyar da shi a makarantun ƙasar.